Jumada al'ula, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na Al-Hafiz Abu Hatimi Muhammad bin Hibban bin Ahmad Tamimi Al-Busti. Muna cikin maƙaddamar malamin da yake jero mana. Yau za mu tashi sababin da ya sa ya wannan littafi. Shine darasinmu na biyu yau. Shine inda ya ce amma ba'du, bayan ya gama wa Allah kirari. Haka ne ko? Ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kirari, kuma sai zai ainihin yi mana bayani yau me dalilin da ya sa ya littafin. Shine ya ce amma ba'du, bayan wannan ya gabata, fa inna zamana qad tabayyana lil aqil taghayyuruhu. Yace zamani, malam, canzawar zamani ya bayyana ga mai hankali. Ka je wa shekara dubu dubu mala, dan a karni na huɗu shi wannan bawan Allah ya rayu, yana kusa kusa da manya manyan magabata mala, shi ma magabaci ne. Yau shekara 1000, tunda karni na huɗu, ka ga muna shekara ta 1000 muke cewa da 400, to ai 400 shine karni huɗu, duk karni ɗaya ɗari kenan. Yau shekara 1000 da wajen 40 da wani abu ma. Amma ya ce ga mai hankali ya san zamani ya canza. Zamani ya canza. Mu za mu ce zamani ya canza yanzu. Ya ce wala halil labibi ta'suruhu, da al'aqil da allabibu duk ma'anarsu ɗaya. Amma ba balaga ba ce in kana bayani ka rinka yawan maimaita kalma ɗaya. Nan ya ce kada ta bayyana lil aqili taghayyuruhu, ya ƙara cewa wala halil aqili ta'assuruhu ba a yi. Sai a ce baka da wadataccen kalmomi a bakinka. Ba balaga ba ce, ba iya magana ba ne, kai ta maimaita kalma ɗaya yayin da kake jawabi. Yanzu in ya ce walaha lil aqili ta'suruhu, a bai da balaga mala. Shi ko da yake gangariyan balarabe shine sai ya ɗauko wata kalmar ma'anarsa ɗaya, amma a larabci ma'anarsa ɗaya, an gane, amma lafazi ya bambanta. Allabib mai hankali, na fata an gane. Eh, sai ya ƙara dawowa, amma bai dawo da kalmar ba dan a san cewa lallai baligi ne. Bai dawo da kalmar wala halil aqili, ai kuna ganewa, wala halil aqili ta'suruhu, ya ce wala halil labibi ta'suruhu. Ya bayyana ga mai hankali yau, ya bayyana cewa zamani ya tsananin zamani malam ya bayyana ga mai hankali. An gane ko? Ajiba malamin nan yanzu ne muke cikin tsanani mala. Kaji a zamanin yake cewa zamani ya tsanani, tsanani dai na rayuwa da ka sani, da kuncin rayuwa, ta'affuru. Akwai ruwayar tabaddulu, amma ta'affurin suka ce yafi, saboda can ya ce tagayyuruhu, to ba zai ƙara maimaita kuma ainihin iri-irinsa ba, sai dai in ya maimaita ba laifi ba ne. Walaha lillabibi tabadduluhu, akwai nusuhar haka, amma kuma ai ta yi daidai da tagayyuruhu ko, sai yasa suka ce wannan nusuhar ta fi. Walaha lillabibi ta'assuruhu, yau tsananin rayuwa, tsananin rayuwa ya bayyana ga mai hankali. Haisu ta yadda ya bisa dar'uhu, zai kare ma bayani ne ta yadda zamani ya canza, ta yadda zamani aka shiga kunci, kunci da canzawar zamani, ta yadda dar'uhu hantsar zamanin, sai siffanta zamanin da hantsar ainihin tinkiya ko hantsar duk wani abu mai nono. Na fata an gane, ya siffata don wai ka fi gane karatun. Sai ya ce kada ya bisa dar'uhu, yau nonon zamanin, nonon tinkiyar, an gane, ya bushe. Ba da me? Ba da gazara, bayan da a cike yake da nono yana zuba, bayan da muna cike da rayuwa, an gane, kowa yana da arziki, rumbunsa cike da abinci, yau babu. Shine ya bisa ya bushe. Idan hantsa ta bushe, da a cike da nono, kuma an matsa an matsa, yau a matsa a matsa, babu nonon. Me ya haifar da haka? Yunwa, babu abincin da za a ci. Misali yake ma na yadda wai zamanin ya kasance. Wa zabula, ko ka ce zabila, yana da ilugga biyu. Wa zabula ko wa zabila, an gane, yana da lugga biyu. Min babin ainihin wato an karuma, yaka ce ya karumu, ko min babin daraba ya daribu, zabala, an gane, zabila. Wa zabula far'uhu ba'da nadarati, sai siffata zamanin da bishiya.
Ina fata an gane, mai koren ganye, mai ainihin ɗanyen ganyo. To yau ganyen nata shi kuma shine far'uhu. Yau reshe da ganyen bishiya, an gane, zabula ya yankwane, shi ma ya bushe, ma nasu dai da ya bushe. Sai dai ba za a ambaci ya bisa a ainihin far'uhu ba a larabci, sai dai a ambaci da zabula shine yankwanewa. Shi kuma nan kaga ba za mu fasara cewa bushewa ba, sai ka ce yankwanewa. Wa zabula far'uhu, reshe na zamanin muke magana, ai ma'ana ya mai da zamanin karme ka shajara, kamar itaciya wanda ganyenta ya yankwane ya bushe. Muna ga ba'dan nadaratin, bayan kyau da ya gashi sharshar da shi, ɗanye sharshar da shi, to ya bushe. Zamanin yake siffata ma na wancan zamanin fa malam. Wa nahila uduhu ba'da ruduba, shi ma ya ƙara siffata ma zamanin da kamar wani ice, ice ne, an gane, ɗanye, yau nahila shi ma ya bushe. Wa nahila uduhu, an gane, ice, ice na zamanin, sai ya siffata zamanin da ice. Ba'da ruduba, bayan da ɗanye ne, shi ma zamanin ɗanyen takan zamanin yau ya bushe. Malam fa yaka ce da yanzu ake zamanin nan, maganan nan malam shekara 1000 yaka ce da yanzu yake zamanin mu, mukan da mu yake yi. Mu yanzu duk wanda shekara 8 yau ko shekara 1 da zuwa mulkin wannan ainihin wannan mutumi, ina fata an gane, ko ka ce shekara 8, duk ɗan Najeriya yana cikin walwala da jin daɗi. Ina fatan an gane, ko da mutsukawa shar shar, komai nasa shar shar. Amma yanzu misalin nan sai ga yana ɗoruwa akan mu malam, duk ya bubushe, komai ya bushe. Shine wana hila uduhu. In an ce udu, ɗanyen ice, ɗanyen ice, to yau na hila shi ma ya bushe ba da ruduba, bayan ɗanyantaka. Duk fa zamanin nasa fa yake siffata mana yanayin zamanin kafin ya zo ya faɗi abin da zai faɗa. Yanayin zamanin yake faɗi, sai ce wa basha'a mazaquhu. Akwai ruwayar wa basha'a shi ma, an gane, min babin me, min babin alima, sai ka ce alima ya alamu, wa basha'a daraba ya daribu, wa basha'a mazaquhu, ɗanɗanan abincin zamanin, abinda ake ɗanɗana kenan. Ɗanɗanan abincin zamanin yayi muni. Wani abinci da za a ce yanzu malam in ka ɗanɗana yayi sai dai ka ci dan yunwa, amma ba daɗi. Shine wa basha'a mazaquhu, ɗanɗanansa ya munanta. Ba da al'uzuba, bayan garɗi da daɗi, bayan da duk abincin da zaka ci malam mai daɗi ne, mai garɗi ne, an gane, amma yau duk abincin da za a ci malam mara daɗi ne. Shine basha'a, basha'a mazaquhu. Ai kuna ganewa, na ga maka malam inda ka san a yanzu, an gane, an dawo za a ci da shinkafa da miya mai garɗi, a sa mata kaji, a sa mata nama. Yau ba wanda ya sai ci kaji, ba wanda ya sai ci nama, kifi ya gagare ka, an gane ko, mai da yaji ma ya gagara. Saboda me? Saboda yajin ma 5,000, 5,000 ban kono malam, yajin ma ya gagara, haka yake ci. Yaya za a yi abincin ya garɗi a bakinka? Ɗanɗano babu. Shine wabasha malam, inda ka san a zamanin yanzu. Wabasha a mazaquhu, ɗanɗanon duk wata rayuwa ta wannan zamani nasa fa yake gaya mana shekara ta 400 bayan hijirar annabi, ya ce ɗanɗanon ya yi muni ba da al'uzubati, bayan garɗi da daɗi da. To sababin haka fana baga fihi aqwamun, sai wasu mutane suka bayyana. Na baga ko sai suka ɗaukaka, yana zuwa da ma'anar zahara, yana zuwa da ma'anar ala. Fana baga dan yana zuwa da ma'anar gogewa, shine sai ka fassara shi da ala, amma nan ba za ka fassara shi da ɗaukaka ba. Fana baga fihi aqwamun, sai wasu mutane suka bayyana a wannan zamanin. Yadda'una tamakkuna min al-aqli, suna da'awar su suna da cikakken hankali. Kaji sababin yin littafin zai gaya ma ga zamani ya lalace, amma a lalacewar zamanin duk da na gaya ma ɗin nan, sai aka samu wasu mutane suka bayyana, shine fana baga qaumun, sai wasu mutane suka bayyana yadda'una tamakkuna min al-aqli, an gane, suna da da'awar su suna da cikakken hankali. Ma na fayi shu'abil jahali, tare da me? Tare da korewa duk wani nau'i na jahilci, wai ba su da shi. Suna masu korewa kansu duk wani nau'i. Shu'abi jam'i ne na shu'ubatu, duk wani nau'i na jahilci suna masu korewa kansu. Ta wace hanya? Bisti'mali diddi ma yujibul aqla. Kaji fa da wannan da suke ta hankali ko? To fa suna aiwatar da duk wani abu na nau'i na jahilci tare da me? Bisti'mali, ta hanyar aikata diddi ma yujibul aqla, abin da za a ce suna da hankalin kuma.
Duk wani kishiyar, suna aikata kishiyar abin da za a ce suna da hankali. Ina kishiyar abin da za a ce suna da hankali? Min shahawati sudurihim, na shahawar ƙirji. Duk wata shahawa, buri, shahawa ta zuciya, an gane, ita suke aikatawa, amma kuma wai suna da'awar suna da hankali. Wa tarki, da barin ma yujibuhu nafsul aqli, sun bar duk abin da za a ce wannan shine cikakken hankali. Bi hajasati qulubihim, amma fa da tunanin zuciyarsu. Tunanin zuciyarsu da suke aiwatarwa, wai suna ganin a wannan shine hankali. Ja'alu usulal aqli, sun sanya tushen hankali. Abinda in aka je aka duba, wanda da littafin nan zai kawo ma, sun sanya tushen hankali allazi ya'tamiduna alaihi, a wanda suke dogaro a kansa, inda al-mu'dilati, yayin da aka samu masifu, yayin da aka samu wahalhalu na rayuwa. To me suka sanya shine madogara a wajensu, shine tushen hankali a wajensu da za su samu warware wannan matsalolin, hanyoyin da za su warware wannan ainihin masibu din. Me suka dogara da shi? Annifaqa wal mudahanata. Kaji sababin yin littafin. Sun sanya su a wajensu tushen hankali idan sun shiga bala'i, sun shiga masifu, menene yadda za su fita daga wannan hankalin, menene za su fita kai daga wannan masifu din, daga wannan bala'i din? To sai su yi amfani da abu biyu: annifaqa, munafunci, wal mudahanatan, da mudahana. Zai ma babi akan ta nan gaba. Ita ma mudahana ita ce ainihin me? Shine kulle wani abu a ranka, an gane, sabanin abin da kake ƙoƙarin bayyanawa. Mudahana ita ce, an gane ko, barin addinin ka, an gane ko, dan duniya ka ta gyaru. Zai mana babi a babi na 9, zai mana bayanin mudahana da mudaratu. An gane, in an ce mudahana shine mutum yana ji yana gani ya bar addininsa, ya lalata addininsa don ya samu kuɗi. Yana ji yana gani malam, an gane, ya ƙyale duk wata biyayya ga Allah. Yadda waɗancan ɗin suke fasikai fajirai, shi ma ya nuna fasiki ne, fajiri ne don ya samu duniya. Ita ake cewa mudahana. Ta bambanta da mudaratu, za mu yi bayanin ta nan gaba a babi na 9. Mun zo babi na 9 insha Allah. Ita kuma mudaratu shine ka bar jin daɗin duniyarka, an gane ko, da walwalar duniyarka, duk wani abu da zaka samu na duniya ka haƙura da shi don addinin ka ya tsira. Shine kishiya. Ai mudaratu kishiyar mudahana ne. Waɗannan mutane a wannan zamani nasa, kai nazari, yanzu ma mun haka muke. A wannan zamani nasa sai suka yadda wai su abin da yake tushen hankali abu biyun nan, annifaq wal mudahana. Wa furwahu, ya ce da rassansa. Me rassan, me reshen nifaqu da mudahana? Allati yu'awwiluna alaiha. Sai suka dogara da cewa bayan wancan shine a wajensu tushen hankali, annifaq wal mudahana, munafunci, an gane, da mudahana. To kuma da reshen waɗannan abubuwan guda biyu sai suka koma a gare shi inda wurudin na'ibati, yayin da duk musifu suka bujuro. Anna'ibati nan ma musibu ake nufi. Yayin da musibu suka bujuro musu, sai suke komawa akan kuma reshe guda biyu bayan nifaqu, bayan mudahana, sai su koma wanda mai husnul libas wal fasahati. Duk yayin da masifa ya bujuro musu, to bayan sun dogara da tushen hankali a wajensu shine annifaqu, tushen hankali a wajensu shine almudahana. Me reshenta? Ishe ma yayin da duk wani bala'i ya bujuro musu, sai su koma kuma abin da suka dogara da shi, husnul libasin, kyan tufafi, wal fasaha, da iya magana. Wannan su ne hanyoyin da za su kuɓuta, su ne hanyoyin da suka yadda hanyar da za a samu cin abinci, hanyar da za a fita daga masifu da bala'i, a sa tufafi mai kyau, a ruɗi mutane da kyakkyawan tufafi, a ruɗi mutane da me, da ainihin kyakkyawar magana, kyakkyawar lafazi. Malam, inda ka san fa a zamanin nan yake littafin nan, na gaya muku wala. Abubuwan nan guda huɗu: annifaqu, almudahana, me reshen sa? Husnul libasi wal fasahati. Ku kiyaye wannan, shi ya jalin malamin nan ya littafin nan dan ya wayar da mutane kai cewa waɗannan ba su ne tushen hankali ba, ba shine tushen hanyoyin da za a bi don warware matsalolin rayuwa ba. Ina fatan an gane. Su a wannan lokacin duk abin da ya bujuro musu na wani musifu da bala'i, to annifaqu wal mudahana, sai kuma reshen waɗannan abubuwa guda biyu, husnul libas wal fasahati. Yanzu kuna gane karatun ko? Shine madogararsu wajen warware matsalolinsu, wajen warware duk wani bala'i da ya bujuro musu. Kuna gane karatun? Wa za mu kuma suka riya Su waɗannan mutanen da suka bayyana a wannan zamani nasa na ƙarni huɗu din, suka riya anna man ahkama hadhihi al-ashiya al-arba'a, wanda duk ya kyautata waɗannan abubuwa guda huɗu, in dai ka goge akan nifaqu, munafunci, ka goge akan mudahana, an gane, cutar da addinin ka dan ka samu kuɗi, in dai ka goge wajen sa me, wajen sa kyakkyawan tufafi da iya magana, ba su ne abubuwan nan guda huɗu ba? Malam sai suka ce fa huwal aqilu, wannan shine mai hankali, allazi yajibu al-iqtida'u bihi, wanda wajibi ne a yi koyi da shi, wanda ya goge akan waɗannan abubuwa guda huɗu. Haka suka riya. Da Allah jama'a, ba wannan zamanin muna dan fuskantar sa ba ko? Ni da a gani na kamar muna dan fuskantar wannan zamanin. Ka ji fa tun a karni na huɗu wannan abin ya bayyana. Tun karni na huɗu, yau shekara 1000. Ya wulinka dama malam yanzu, inna lillahi. Yace wai sai suka ce duk wanda ya goge, in dai ka kware akan waɗannan abubuwan guda huɗu, to kai ne mai hankali, kuma wajibi ne a koyi da kai. Wa man takhallafa an ihkamiha, wanda ya sakaci, wanda ya jinkiri ga barin kyautata sanin waɗannan abubuwan da aiwatar da su, fa huwa al-anwaku, wannan wawa ne ai, wannan bagidaje ne, wannan daƙiƙi ne, wannan shashasha ne. Al'anwaku kenan, daƙiƙi kenan malam. Wai duk wanda bai iya nifaqu ba, bai iya munafunci ba, bai iya mudahana ba, bai iya husnul libasu ba, bai iya fasaha ba wajen warware matsalolinsa na rayuwa. Ina fata an gane, inda baka aiwatar da waɗannan ba, a wajen su al'anwaku ne kai, wawa ne, wawa ne kai. Kuma wawan ma allazi yajibu al-izwiraru anhu, wanda wajibi ne a nisance shi. Al-izwiraru kenan. Wannan littafi malam yana da kyan gaske, za mu karu da kyau. Zai nuna ma rayuwa, zai nuna ma ka zama mai hankali, ka san rayuwa, yadda za ka ji daɗin zamantakewa da al'umma. Allah, ga kalmomi da za ka sani yanzu. Al'izwiraru ma'anarsa at-taba'ud wal inqibadu, wajibi ne an gan shi a cikin wai a rinka nesa nesa da irin wannan mutumin, saboda bai goge wajen nifaƙo ba, bai goge wajen mudahana ba, ba shi da husnul libasi, ba shi da fasaha, ba da ka bai san rayuwa ba, wajibi ne a nisance shi. Shine al'izwiraru, haka suka kawo. Duk fa yana gaya mana sababi ne bayyanar waɗannan mutanen. Sai ce to falamma ra'aytar ra'a'a, yayin da na ga yan jagaliya, ar-ra'a'a kenan, jahilai yan jagaliya kenan. Ar-ra'a'a an gane ana nufin gaugau, wawaye, an gane ko, dabbobi yan jagaliya. Min al'alami, yayin da na ga wawaye daga cikin mutane, ya atadduna bi af'alihim, kuma suna koyi da su, sun kuma yadda da su, irin waɗancan mutanen masu wancan ra'ayin. Wal hamaja minan nasi, yayin da na ga wawaye daga cikin mutane. Alhamaja an gane arri'a a can wajen, ina fata an gane ko, su ne ainihin wato jahilai, nan kuma alhamaja wawaye. Yayin da na ga wato wawaye da jahilai minan nasin daga cikin mutane, yaqtaduna bi amsalihim, suna koyi da irin waɗancan mutanen da suka bayyana a wannan zamani namu. To da ani zalika, hakan shi ya ja hankali na. Kun ji sababin littafin. Da ani zalika, hakan ne ya ja hankali na, ila imla'i kitabin khafifin, a wata nusahar ila tasnifi kitabin khafifin, din ma nasa da wallafa littafi, rubuta littafi dan kankani, dan ƙarami, ba shi da yawa. Ka kalli littafin ba shi da yawa, amma kai a ganin ka kamar yana da yawa, ai kaga ba su fulai ba ne. Sai ya ja ni in yi littafi dan kankani mai saukin ɗauka. Yanzu kaga yanzu in sufuli 10 ne za ka yi ɗauko shi, amma yanzu muka riƙo shi a hannayenmu. Ko hafifin ɗan kankani mai sauƙi, yashtamilu mutadammanuhu, abin da littafin ya ƙunsa, ya ƙunshi ala ma'anan ladifin, kan wata ma'ana ɓoyayya wanda ba kowa ne ma an gane. A littafin nan ya tattare ma'anoni ɓoyayyu wanda da wahala ka san irin karatun, amma yanzu zan kwakulo ma irin waɗannan karatuttuka wanda ɓoyayyu ne in ma bayaninsu. Ladifin ɓoyayyen abu kenan. Mimma ya taji ilaihi al-uqala'u, irin abubuwan da masu hankali suke buƙata ne. Kaji fa, fi ayyamihin, a zamantakewar rayuwarsu. Duk abin da mai hankali yake da buƙata da shi a zamantakewar rayuwarsa, wannan littafin shi ne ƙoƙarin tattaro ma. Na me? Min ma'rifatil ahwali, na sanin halayen rayuwa, fi auqatihim, a irin zamantakewar rayuwarsu. Liyakuna, dan wannan littafi ya zamo katazakirati, kamar abin da zai rinka tunasantar da kai ne.
Dan jota haka, dan littafin da zaka dan riƙe, ka ringa dan nan da nan da ka dan ɗauko ka dan buɗa, an gane, ya zama ma mai tunasantar da kai. Lizawil hija, ya zamo tazakira. An ce tazakira, dan wata bidaka, dan wani dan littafi da kake rikewa a hannu, muna ce mata tazakira, tunasantarwa, an gane, dan ya zamo tunasantarwa ne wannan littafi nawa. Lizawil hija, ga mabota hankali, inda hadaratihim, yayin zaman gari. In kuna zaman gari, wannan littafi zai rinka tunasantar da kai. Wa kalmu'ini, wannan littafi ya zama kamar mai taimako ne, li'ulin nuha, ga mabota nutsuwa da dabara, inda gaibatihim, yayin da suka yi tafiya. Hadaratihim zaman gari, gaibatihim yayin da suka yi tafiya. Kana cikin gari ne, littafin nan zai taimaka maka mala, zai zama ma ta zakira, ya rinka tunasantar da kai yadda rayuwa take. Ka yi tafiya ne, littafin nan daman yana tare da kai, zai rinka tunasantar da kai. Kuna gane karatun? Yafuqul alimu bihi aqranahu, wanda duk ya san littafin nan malam sai ya fi sa'anninsa. Duk wanda ya san littafin nan, aqrana wanda kuke shekaru ɗaya, an gane, shine aqrana. Yafuqul alimu bihi, masanin wannan littafi sai ya fi aqranahu, duk sa'anninsa. Inda ya kasan littafin nan, to duk inda aka shiga sai ka fi su, sai ka fi su ɗaukaka. Wala hafizu lahu, wanda ya haddace littafin nan sai ya fi atarabahu, an gane ko, wanda suke ainihin sa'anninsa a rayuwa, ko ka ce abokansa, can ka ce abokansa, nan ka ce sa'anninsa, abokansa duk inda ya zauna. Da aqranu da atarabu, aqranu wanda kuke zamani ɗaya, atarabu wanda kuke sa'anni. Duk wanda yake dan zamanin ka ne sai ka fi shi in ka san littafin nan. Atarabu duk wanda yake sa'an ka sai ka fi shi inda ka haddace wannan littafi. Duk wanda ya haddace littafin nan sai ya fi sa'annin sa malam ɗaukaka. A duk inda aka shiga sai an ga ya fi su daraja da ɗaukaka. Idza huwa an-nadimu as-sadiqu, domin wannan littafi nadimu ne, abokin zama ne, aboki ne. Annadim aboki ne, amma asalin nadimu abokin shan giya. Ka san abokin shan giya ba a rabuwa da shi, sai yasa ya amfani da annadimu ana. Duk abokin da suke shan giya za ga wannan abokin baya rabuwa da shi. Duk inda zai ya ce zo mu tafi shan giya tare. To annadimu aboki, amma na shan giya ake nufi, amma sai ya ambaci nadimu ne a nan dan ya zama wai mulzamcin aboki wanda kullum kuna liƙe tare da shi. Wannan littafi zai zama maka malam annadimu aboki as-sadiqun na gaske, lil aqilin ga mai hankali. Aboki ne na gaske lil aqilin ga mai hankali. Fil khalawati, a yayin da ka kadaita, shine fil khalawati. Wal mu'nisul habib lahu, wannan littafi zai zamo shine mai ɗebe makewa, mai kiyaye shi kuma, an gane, fil falawati yayin da ya shiga jeji. Al khalawati kadaita, al falawati jeji. Yayin da ka kadaita, wannan littafi sai ya zama me? Sai ya zama ma ainihin wato wani abokin shira ne, wani aboki ne na gaske da kuke yin shira kuna tafawa. A san ana shan giya ba haka ake tambele ba, ana bugawa ana tafawa. To littafin nan zai zama yana ɗauke makewa, yana faranta maka yayin da kai kaɗai ne, yayin da kake ainihin jeji kuma zai zama ma ainihin wato yayin da kake jeji zai zama ma abokin hira, abokin ɗebe kewa, mai kiyaye ka. In afara bihi gairahu to lam ya'dam nafa'ahu fi aqdanihi. Idan ka fifita waninka da wannan littafi, idan ka ɗau littafin nan ka ba waninka ka ce ya karanta shi, to in Allah yadda ba za ka rasa amfanuwar wannan baya da littafin da kai ga ɗan uwanka ba fi akhdanihi, a cikin ainihin amintattunka, a cikin ƴan uwanka, abokanka amintattu. Duk wanda ka sanarwa da wannan littafin, amfanin littafin, amfanin wannan koyarwar sai ta amfane ka, domin ya daina ma wata ko za ku zauna lafiya da shi in yi san wannan littafi. Ana ganewa? Wa in hasabihi nafsahu, idan kuma kai kaɗai ka karanta littafin baka yadda wani ma ya san shi ba, duna auliyaihi, an gane, baka yadda masoyanka sun san littafin ba, to faqa bi ilmihi ala nuzaraihi, to zaka fifici sa'anninka da wannan ilimin littafin, tunda duk inda aka zauna malam kafi su. In wani ne ka bashi ya san littafin, an gane, to amfaninsa ina fa ba za ka rasa amfanuwar hakan ba, saboda zaka zai zama mai hankali ko. In kuma baka yadda wani ya san littafin ba, sai ka rinka rowa da shi, ka ɓoye shi, kai kaɗai ka san littafin, to duk sa'anninka sai ka fi su ɗaukaka, domin ba za su zo da hikima da dabara da wayo da zamantakewar rayuwa, ba za su kai ka ba.
Ubayyinu fihi, kaga ga masu babban littafin ko? To ubayyinu fihi zai ga ma abubuwan da zai bayani a cikin littafin. Ubayyinu fihi, zan bayyana ma a cikin wannan littafi ma ya hasunu bil aqili isti'maluhu, abin da mai hankali ya kamata ya aiwatar da su, ya aikata su. Zan yi ma bayani a wannan littafin abin da ya kamata mai hankali ya aikata su min al-hisal al-mahmuda, na halaye kyawawa. Zai ambata ma halaye kyawawa wanda mai hankali ya kamata ya aiwatar da waɗannan, an gane, kyawawan halayen. Wa yaqbahu bihi itiyanuhu min al-khilal al-mazmumati, zan ambata a littafin nan irin munanan halayen kuma da an gane ko ba a son ka aikata su. Ya qabahu bihi, muni ne a gare shi idan ya aikata su. Wa aj'al jawami'aha, abinda ya tattare wannan littafin zan sanya ma shi ya zama 50 baban, babi 50 ne. Suna kiyayewa akan su babi 60 saboda kada ce sun kwaikwayon Qur'ani. Duk magabatan mu suna kiyayewa da haka. Sun san tashi yin littafi irin waɗannan sukan kiyaye kasi babi 60 saboda kada ce hizfi 60, kamar yadda mai Maqamatul Hariri da hizfi muqama 60 ya so yayi, amma shi ma sai ya tsaya 50 kada ce sun yi kwaikwayon Qur'ani. An gane? Sai yasa ya ce zan sanya babi babi 50 a wannan littafi nawa. Kuma duk abin da ya kunsa kowane babi min al-ma'murati wal mazjurati, abubuwan da Allah ya umarni ne, annabin Allah ya umarni, da abubuwan da Allah ya hana mu, abubuwan da annabin Allah ya hana mu shine al-ma'murati, abubuwan da aka umarce mu, wal mazjurati, da abubuwan da aka hana mu, abin da babubbukan nan suka kunsa kenan. Mimma ya hamilul mar'a, abubuwa ne na waɗanda in mutum ya aikata su to za su zaburar da mutum ala iqamatul muru'ati, akan ya tsaida mutuntaka fil auqati wal halati, a dukkan kowane lokaci da dukkan kowane hali. Idan mutum ya san waɗannan babubbukan guda 50, babubbuka ne da suke nannage da umarni na Allah da abubuwan da Allah ya hana, to idan mutum ya san su, to lallai za su taimaka masa sanin wannan littafin ya tsaida me, ya zama mutumin arziki, ya zama mutumin kirki a duk inda ya zauna a kowane lokaci. Wa bina'u kulli babin, ya ce zan gina ma kowane babi minaha daga cikin babubbukan can guda 50 ala sunnatin sahihatin, zan kawo ma hadisi gangariya. Sai dai wani jikon hadisin bai inganta ba, don Allah da mun zo kuma duk za mu bi diddigi mu gani ya inganta, amma shi ma malamin hadisi ne kuma mai bin diddigi, yayi Sahihu Ibn Hibbana, sai ya ce to alƙawarin da ne a littafin nan sai dai mafi yawa malamai sun ce ya cika. Ya ce duk babi zan fara da hadisi gangariya sai kuma in dora da bayanai na bi alfazin. Bayan na kawo hadisi gangariya a kowane babi da hadisi zan fara, sai kuma in bi shi da me, bi alfazin, da lafazai mubayyinatin sarihatin, zan kawo ma hadisai sahihi da lafazai bayyanannu an khairul anami da suka zo daga fiyayyen halitta. Ma'ana na yi alkawari a kowane babi zan buɗe shi da hadisi, hadisin nan kuma hadisi ne bayyananne daga bakin annabi, hadisi ne gangariya sahihi daga bakin annabi. Fal babul awwal, gashi nan zai jero mana babubukan shi haka ya fara. Wasu a ƙarshe suke sa fiyarsa, wasu kuma a farko suke sawa. Sai ce fal babul awwal, kaga babi na farko min ha daga cikin guda 50 ɗin nan, wasaful aqilil labibi, kawai babi ne da ya tattare mana siffar mai hankali na tsatsi. Wani atul fadil al aribi, zan kawo ma siffofin wanda shine mai daraja maɗaukaki. In ka san waye mai hankali, to babi na farko ma zan gaya ma mai siffa kaza shine mai hankali, mai siffa kaza shine madaukakin mutum mai daraja. A yanzu ka jana cewa wani mutum mai daraja, ya kasanto waye mai daraja a wannan littafin zai gaya ma. Babi na farko abin da zai ma bayani kenan. An gane, ka san suwaye masu daraja, suwaye masu hankali, suwaye wawaye, suwaye waɗanda ba su da kima, ba su da daraja. Albabu sani, babi na biyu, ma yajibu alal mar'i, zan kawo ma abin da ya wajaba ga mutum ne min islahi sara'iri, na gyara zuciyarsa, wa ma alaihi min at-tahaffuz lil dama'iri, da abin da yake wajibi a kansa na kula da zuciyarsa kar ta lalace. Kaji babi na biyu. Babi na uku, albabu salisu, ma yajibu alal mar'i, zan kawo ma abin da ya zama wajibi ga mutum min talabil ilmi, na neman ilimi, wa ma alaihi, da abin da yake wajibi a kansa inda hu yayin da ya tafi neman ilimi, min mutaba'atil ilmi, na bibiyar haƙuri, sai an jure in ana neman ilimi.
Sai an yi haƙuri ana neman ilimi. Duk zan kama a babi na uku. Albabun rabi'u, babi na huɗu, ma yajibu alal mar'i, zan kawo ma abin da yake wajibi ga mutum min alhifz lil lisani, wajibi ne ya kiyaye harshensa, wa ta'ahhuduhu, da bibiya harshensa, inda al-izhar lil bayani, yayin da zai bayani. Yayin da zaka yi bayani ka ringa taka tsantsan, ka kiyaye harshen ka. Zan kawo ma hanyoyin da zaka bi da abin da yake wajibi ne akan ka na kiyayewa yayin da duk zaka yi bayani, dan kada ka je ka ringa subul da baka. Albabul khamis, babi na biyar, ma alal mar'i, zan kawo ma abin da yake wajibi ne ga mutum min luzumi sidiki, na lazamtar gaskiya, fil awqati, a kowane lokaci, wal muhafazatin, da kiyayewa, ala mujanabatil kadhibi, na nisanta ƙarya, fil halati, a kowane hali. Dan Allah kuna ji aiko? Kuna ji dan Allah? Albabu sadis, babi na shida, ma alal mar'i, zan kawo ma abin da yake wajibi ne akan mutum an yalzama, ya lazamce shi, min kalamin nubuwatul ula, na maganganun annabawa na farko, shine me? Luzumal haya'i, lazamtar kunya. Babin ya zai kama bayani ne na cewa dole ne mutum ya lazamci kunya. Idh huwa albayanu lit tariqatil musla, domin ai ita ce bayani ta hanya wacce take zababbiya madaukakiya. Albabu sabi, babi na bakwai, alhaffu ala luzumi tawadu'i, zan kawo ma zaburarwa akan lazamtar kaskantar da kai, fil ahwali, a kowane halaye, ma ta'ahudi, tare da bibiya, limujanabati takabbur bil amali, tare da me? Tare da nisantar girman kai. Dan ƙarshen ka, dan ƙarshen mutum. Duk zan kawo ma wajibi ne mutum ya lazamci kaskantar da kai, ya nisanci girman kai dan lahirarsa. Albabu samin, babi na takwas, istihbabu tahabbubi ila nasi, lallai ne zan kawo ma ana so ka rinka bayyanar da ƙauna zuwa mutane, ko ta ƙarfi da yaji ne kuwa. Dan kalmar at-tahabbub, ko da baka son sa, to yi ƙoƙari ka bayyana ƙauna gare shi. Wa in kana fi tahammulul basi, ko da za ka ɗau nauyin masifu da bala'i kuwa, ko da mutumin nan yana zazzaga ma bala'i. Littafin na ga muku yana da kyan gaske. Wajibi ne ka rinka tahabbubi. An san ma'anar tahabbubi? Mutum ne yana azabtar da kai, yana wahalar da kai, baya ƙaunar ka, maƙiyinka ne, amma kai kullum rinka nuna masoyinsa ne, ko da a zuciyarta ka baka san sa. Shine at-tahabbub malam. Ka jure, sunna ne malam, mustahabi ne, dan sai ya zama duk duniya, duk gari malam masoyanka ne. Ba dabara bace zai koya ma da ce kai wani janibin wai maƙiyanka ne, wani janibin ne masoyanka malam. Wa in kana fihi tahammulul basi, ko da kuwa akwai jurewa mai jurewa masifu da bala'i, domin sai ka jure, amma yi ƙoƙari, mustahabi ne, maƙiyinka nuna kai kuma masoyinsa ne. Da hanyoyin da zaka nuna man masoyi ne. Wannan ka karatu ne wanda na yan zamanin yanzu, hususan yan siyasa, ko ba ga ba ne? Hususan yan siyasa malam, kana son ka zauna lafiya malam, ba kai ba maƙiyi, ba kai ba cewa wani maƙiyinka ne, ba gaske ba, babu wannan. An gane? To duk mumini ana buƙata in dai mai hankali ne ya zamo yana nuna tahabbubi zuwa mutane. Babi na tara, alhafu ala luzumil mudarati, babin da na gaya muku zai zaburar da kai akan kalazamci mudara, wa tarkil mudahanati, ka bar mudahana, wal mubaratin, da jayayya, ka bar jayayya, ba a buƙatar jayayya da mutane, ka ɗau mudaratu. Karatu ne mai kyau malam. An gane mudaratu shine wayo da dabara na zamantakewa. An gane siyasar rayuwa, siyasar zamantakewa da al'umma shine almudaratu. An gane, amma ta hanyar yadda me, yadda zaka bar wani abu a rayuwarka ne, kai ka san cutuwa zaka yi, amma ka bari ka cutu dan addinin ka ya tsira, ka zauna lafiya da kowa, shine mudaratu. Wal mudahana, mudahana ita ce addinin ka ya cutu, kai kuma dan ka ji daɗi, ka samu duniya, ka samu kuɗi. Duk in mun zo zai ƙara, zaka ji duk zai kama misalan su. Yace wal mubaratin, da jayayya. Albabu al-ashir, babi na 10, istihbabu luzumil mar'i ifsha as-salami, babi ne da zai kawo mana mustahabi ne dan adam ya luzumci ya sallama, wa izharihi al-bishra, da bayyanar da murmushi, wa tabassuma lil anami, da bayyanar da murmushi da farin ciki malam ga mutane.
Mu tsaya anan, Allah ya sa masa albarka. Dan Allah ya kaddara mana ainihin sati mai zuwa sai mu dora. Abin da yasa na so mu ƙara mu fara bayanin dan ka san abin da littafin ya kunsa, kada ka makara a ce wata ranar bai karatun nan da kai ba, saboda ka ji abin da ya kunsa sai yasa.